الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمته وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake dawowa da mu wannan rana ta Juma'a, wanda yau ina jin muna 28 ga watan Zulqa'ada, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda shi ya daidai da 15 ga watan 5, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu mai albarka, a inda muke gabatar da karatun littafin Alfiqhul Muyassar a wannan rana kuma a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan karatun, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin daidai. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga kurakurai ko tuɓa-tuɓai a cikin wannan karatun. Sati wanda muka yi karatu, wanda ina jin satin da ya wuce ba mu yi karatu ba, wancan satin da ya gabata mun karkare karatunmu ƙarƙashin bayani kan abin da ya shafi al-ghasbu. Za mu shiga sabon babe da yake bayani kan abin da ya shafi sulhu. Babe da yake bayani akan sulhu. Ma'anar sulhu shine daidaitawa tsakanin ma'abuta husuma da suka samu kansu cikin hayaniya ko husuma ko ɓacin rai, sai a haɗu domin daidaita su a bisa ga wata matsala daga cikin matsaloli ko kasuwanci ko matsaloli na zamantakewa ko maƙotaka ko ‘yan uwantaka. To idan an samu matsala a cikin wannan al'amari, sai a zo a yi sulhu, a daidaita tsakanin waɗanda suke husuma. Wannan shine ma'anar sulhu, kuma shine malam ya kawo mana shi matsayin babe na musamman a cikin Kitabul Mu'amalat, ma'ana littafin mu'amala. Daga cikin mu'amala akwai babe da yake bayani kan abin da shahi sulhu, daidaitawa tsakanin mutakhasimai, masu husuma. Wannan shine abin da malam zai mana bayani a wannan karatun namu na wannan rana. Sai malam ce: al-mas'alatul ula ma'anahu wa adillatu mashru'iyyatihi. Mas'ala ta farko a wannan babe na sulhu shine malam zai yi mana bayanin ma'anar abin da ake nufi da sulhu a yaren Larabci da kuma abin da yake nufi da ma'anar sulhu a yare na shari'a. Menene malamai suka fassara ma'anar sulhu? Menene malaman luga Larabawa suka ɗaukar ma'anar as-sulhu a yarensu? Da kuma dalilai da suka zo a cikin Ƙur'ani da Sunna da suke bayani dangane da shar'anci game da abin da ya shafi sulhu. Abu ne wanda shari'a ta shar'anta, ta yadda a yi sulhu tsakanin mutane.
To ina dalilin da yake tabbatar da wannan? Kamar yadda muka sani, babu abin da zai zama wa shari'a ya zamanto an shar'anta shi sai in shar'ancin ya zo a cikin littafin Allah ko sunnar Annabi ko kuma ijma'i na magabata, sahabban manzon Allah da tabi'ai da sauran magabata na kirki. Sannan abu yake iya zama wa shari'a, sannan abu yake zama wa abin da aka shar'anta shi. Da shi ne sai malam ce ma'anahu as-sulhu fil lugha, ma'anar sulhu a yaren Larabci, wanda kafin zakkuwar Musulunci akwai Larabci, yare ne, language ne da ake amfani da shi kafin zakkuwar Musulunci. To kuma suna amfani da wannan kalma ta sulhu. To idan su suka ce sulhu, me suke nufi da ma'ana as-sulhu su Larabawa? Sai mana ce at-tawfiqu, ai qat'ul munaza'ati, shine at-tawfiqu, daidaitawa. An gane ko? Larabawa suka yi amfani da kalmar sulhu da ma'anar at-tawfiqu, daidaitawa, ma'ana a daidaita tsakanin wane da wane, ko a daidaita tsakanin jama'a wane da jama'ar wane, ko a daidaita tsakanin rundunar wane da rundunar wane, a daidaita, a yi ittifaƙi akan wata matsaya. To wannan ana kiran shi sulhu. Sai ma da ya ce idan ba gane ba, shine qat'ul munaza'ati, yanke jayayya, wani abin da za a zo ana ja'in ja a kan shi, wancan ya ce nashi ne, wancan ya ce ba nashi ne ba, ana jayayya, ko kuma wancan ya ce kaza ne, wancan ya ce ba kaza ne ba, ana gardama, ana jayayya. To sai ka zo ka yanke wannan gardama, ka daidaita su, ka ɗora su akan matsaya ɗaya. To wannan sai a ce wane ya yi sulhu tsakanin wane, domin ya cire jayayya, ya cire gardama a tsakanin wasu mutane da suke gardama akan wani al'amari. An gane ko? To Larabawa shine ma'anar fassarar as-sulhu a yarensu. An gane ko? Ko ka ce at-tawfiqu, ko ka ce qat'ul munaza'a, yanke jayayya ko gardama tsakanin mutane masu husuma. Sai malam ce wa fi shar'i, a kuma shari'a ta Musulunci, abinda ake nufi da sulhu, huwa al-aqdu alladhi yanqati'u bihi khusumatan mutakhasimin, shine wani kulli wanda yake da wannan kulli za a katse husuma tsakanin masu husuma. An gane ko? Ma'ana wata matsaya, wata madaidaita da za a daidaita, a ƙulla wannan alaƙar ko a ƙulla wannan al'amarin, kuma sai wannan ƙullin ya zamo ya yanke husuma tsakanin waɗanda suke husuma. Wane ya ce abu kaza nashi ne, shi ko wane ya ce abin nan ba nashi ne ba, sai kai ka shigo tsakaninsu, abin da ake jayayya ka ɗauke shi, ka canza shi, ka tafiyar da shi, ka cimma wata matsaya wadda wancan ya yarda wannan matsayar, shi ma wannan ya yarda wannan matsayar. Kamar tsakanin mata da miji misali, ana ja in ja akan wani al'amari, sai ka zo matsayinka na mai sulhu, ka shiga tsakanin mata da miji, ka ce kai wane, abin da kake yi wanda ba ta so ka bar shi, kai kuma, ke kuma abin da kike yi wanda wane bai so a bar shi. Sai zamanto an cimma wannan matsaya bisa ga kowa ya aminta da kai abin da ka faɗa, kowa ya yi alƙawarin zai bar nashi aiki ko aibi ya dawo ga abin da yake daidai. To wannan sai a ce Salahta bainar zaujai, ka yi sulhu tsakanin wato ainihin ma'aurata guda biyu, ko tsakanin mahaifi da ɗansa suna jayayya ko suna gardama ko suna da wata husuma tsakanin sai ka zo ka daidaita a cimma wata matsaya wadda mahaifi ya yarda, wanda an ka haihuwa kuma ya yarda, to sai a ce ka yi sulhu. Shi ne ma da ya ce huwa al-aqdu alladhi yanqati'u bihi khusumatal mutakhasimin. Wannan shine ma'anar sulhu a yaren shari'a. Duk abin da zaka shi ka daidaita tsakanin masu husuma, ka cimma wata matsaya da kowannen su zai yarda da shi, ya yarda da wannan matsayar, to ana kiran shi sulhu. Kuma sulhu ana yin shi ne akan abubuwa daban-daban. Ana yin tsakanin ma'aurata, ana yin tsakanin uba da ɗa, ana yin tsakanin sayar da mai saisuwa, ana yin tsakanin sarki da wanda ake jagoranta, ana yin tsakanin talaka da mai mulki. Ana sulhu tsakanin kowa. Kuma wannan sulhun shari'a ta yarda da shi, kuma tana son sulhu, kuma tana maraba da sulhu, kamar yadda ya zo a cikin Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Sai ma da ya ce abu na biyu shine adillatu mashru'iyyatihi, dalilan da suke nuna shi sulhu shari'a ta yarda da shi, an shar'anta shi, an yadda a yi sulhu tsakanin mutane, an yadda a yi sulhu tsakanin waɗanda suke husuma. Ina dalili da yake tabbatar da wannan? Tunda mun ce ba abin da yake zamo wa shari'a ko ya zamo an shar'anta shi sai abin da ya zo a cikin littafin Allah ko sunnan manzon Allah, ko kuma ya zo cikin ijma'i na magabata, sahabban annabi ko tabi'ai ko tabi'i tabi'in ko kuma magabata na kirki. Da sai mana ce wa qad dalla ala mashru'iyyatihi alkitabu was sunna. Haƙiƙa littafin Allah da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dukansu sun yi nuni, wal ijma'u, ijma'i ma na malamai duka sun haɗu akan cewa shari'a ta yarda a yi sulhu. An shar'anta yin sulhu tsakanin mutane, an shar'anta yin sulhu tsakanin dukkanin wanda aka samu tsakaninsa da abokin mu'amalarsa akwai husuma. Shari'a ta yarda, ya zo a cikin littafin Allah, ya zo a cikin sunnan ma'aiki, kuma ya zo daga bakunan magabata mutanen kirki. Malam zai kawo mana wa'annan dalilai. Daga ciki sai malam yake cewa wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Wa in ta'ifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Allah ya ce wa in ta'ifatani, idan wasu ƙungiyoyi guda biyu ko jama'a guda biyu, minal mu'minina, daga cikin muminai, iqtatalu, suka yi yaƙi ko suka yi faɗa da juna, suka yi husuma, suka yi jayayya, suka yi gardama tsakaninsu. Wannan ya ce kaza za a yi, wannan ya ce ba a kaza, wannan ya ce kayan min ba daidai ba, wannan ya ce ni ma kayan ba daidai ba. Aka samu husuma a tsakaninsu kuma suna muminai. Wannan shi yake nuna ana iya samun husuma tsakanin muminai. Wannan shi yake nuna ana iya samun saɓanin fahimta tsakanin masu imani. Kana musulmi, ina musulmi, mu iya samun matsala tsakaninmu. Kana mumini, ina mumini, mu iya samun matsala tsakaninmu, mu samu rashin fahimtar juna. Wannan ba baƙo abu ne ba. An gane ko? Kuma wannan ba wani abu ne wanda ba a iya samu cikin mutane ba. A'a, ana samun shi a cikin mutanen kirki ba. A samu tsakanin wane da wane ba zaman lafiya, a samu tsakanin wance da wance ba zaman lafiya, a samu tsakanin jama'ar wane da jama'ar wane ba zaman lafiya. Allah ya ce to in suka yi faɗa, kun gane ko? Sai Allah ya kirayi masu imani sai ya ce fa aslihu bainahuma. Ku masu imanin da ba da ku ake faɗa ba, to ku yi sulhu a tsakaninsu, ku sulhunta su, ku daidaita su, ma'ana ku jaye wannan jaye da ke tsakaninsu.
Ku yi qada'ul munaza'a, ku yanke wannan jayayya da wannan gardama ta hanyar kowane irin dubaru da fasaha da za ku sa akan ganin cewa kun daidaita wani da wani da yake husuma. Duk dubarar da za ku yi ku daidaita tsakanin ƙungiyar wani ko jama'ar wani da su wani suke husuma, Allah ce ku daidaita tsakaninsu. Ashe kenan yin sulhu umarni ne na Allah, ba an so ba ne, ba mustahabbi ne ba, umarni ne na Allah. Idan a cikin gidanku ko a unguwarku ko a garinku babu ga maciji tsakanin wane da wane ko tsakanin su wane da wane, to wajibi ne ku daidaita tsakaninsu, ba kallon su za ku yi ba. Suna husuma, idan wannan ya ɗaga, a yi amfani da shi a ci naman wancan, a yi gigara, a zubar da mutuncinsa. In wannan ya ɗaga, a yi amfani da shi a yi ci namansa, a ci mutuncinsa. Haka rayuwa ta kasance haka. To ya kai wannan ba daidai ba. Allah abin da ya ce, a yi ƙoƙari a sulhunta tsakaninsu. Wannan faɗin Allah wa in ta'ifatani ya ƙumshi ba sai ƙungiyoyi ba, kowace jama'a, kowane mutane. Wannan ya shahi tsakanin uba da ɗa, ya shahi tsakanin aboki da aboki, ya shahi tsakanin masoyi da masoyi, ya shahi tsakanin mata da miji, ya shahi tsakanin uba da ɗa. In dai aka samu matsala ta rashin jituwa, to sai Allah ce ku yi sulhu. Don haka sulhu umarnin Allah ne. In aka yi za a samu lada, kuma an bi umarnin Allah, kuma za ku samu sakamako mai kyau a wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Kun ga wannan ladubba ne da musulunci yake son ya karantar da mu kan abin da shahi mu'amala ko zamantakewa. Allah maɗauki sarki ya taimake mu. A wani wuri kuma sai Allah ya ce, la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi cikin mafi yawa dangane da tattaunawarsu. Su suwa? Su muminai. Duk wani tattaunawa da za a yi, duk wani uskunniya da za a yi, duk wani mitin da za a yi, Allah ya ce ba alkhairi cikin shi sai mitin ɗin da ya ƙunshi waɗannan abubuwa guda uku. Illa man amara bi sadaqatin, sai tattaunawa ko ganawar da za a yi umarni da yin sadaka. Mu haɗu mu tattauna don a taimaka wa makarantar wani, mu haɗu mu tattauna don a taimaka ma wane yana cikin matsala, mu haɗu mu tattauna don a taimaka wa musulunci, mu yi contribution don mu yi kaza na addini. To wannan ganawa ita ce mai alkhairi, in ji Allah. A farko kenan. Aw ma'rufin, ko kuma tattaunawar da za a zauna a yi umarni da ma'rufi, a yi umarni da aikin alkhairi, a yi umarni da aikin ƙwarai. Mu zauna mu yi mitin saboda mu umarci wani da ya taimaka ma 'yan uwansa. Mu zauna mu yi mitin saboda mun ga wani na kan kuskure, yana kaza, yana abin da ba daidai ba. Mu zo mu tattauna don mi? Saboda mu je mu tunkare shi mai wa'azi. An gane ko? Kun ga wannan najawa ce wadda take mi ta ƙunshi al-ma'ruf. Allah ce to sai irin wannan ganawa. Aw islahin bainan nas, ko kuma tattauna da za a yi saboda a yi sulhu tsakanin mutane. Allah ce to duk wata tattauna da za a yi, duk wata ganawa da za a yi, in dai ba ganawa da za a yi wa'annan abubuwa guda uku ba, Allah ya ce babu alkhairi cikin ta. Uwa, wannan aya tana son ta nuna mana kusan wajibi ne ma mu riƙa tattaunawa saboda mu yi sulhu tsakanin mutane, domin duk wata ganawa da za mu yi, Allah ce babu alkhairi cikinta in dai ba ganawa ce da za mu yi ba saboda mu yi umarni da yin sadaka ko mu yi umarni da ma'arufi. Ma'ana ma'arufi, dukkanin wani aiki wanda Allah ke so, dukkanin wani aiki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, dukkanin wani aiki wanda zai kusantar da bawa zuwa ga Allah, to wannan ma'arufi ne. To sai zaman da za mu yi don mu ce a yi ma'arufi, ma'ana mu ce a aikata aikin kirki.
Zaman da za mu yi don mu ce wane ka dinga yin sallah, zaman da za mu yi don mu ce wane ka dinga mutunta iyalinka, dukkanin irin wannan zama shine Allah kaɗai ya keɓance, ya ce shi kaɗai ne zaman da adda alkhairi ciki. Sai ya ce au islahin bainan nas, ko kuma ganawa da za a yi don a yi sulhu tsakanin mutane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan bar garinsa, yakan bar Madina ya je Makka saboda kawai ya je ya sulhu tsakanin wasu bayan Allah da suke husuma tsakaninsu. Yakan bar garinsa ya je wani ƙauye ko ya je wani gari, ba don komai ba sai dai ya je ya sulhu tsakanin wani da wani. An gane ko? Ashe wannan nan mana alkhairi ne, yin sulhu tsakanin mutane. Kuma shi sulhu inda yake alkhairi, idan ka yi shi, ko an daidaita ko ba a daidaita ba, Allah zai baka sakamakon wannan sulhun da ka yi. Idan ka samu mata da miji suna husuma tsakaninsu, ka je ka shiga ka yi sulhu, ko sun gane ko ba su gane ba, Allah zai baka ladan wannan sulhun. An gane ko? Wannan aya sai Allah ya ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata wannan aiki, ya gana saboda ya yi umarni da yin sadaka, ya yi gana saboda ya umarni da ma'arufi, ya gana saboda ya yi umarni da don a je a yi sulhu. Allah ce duk wanda ya wannan iftiga a mardatillah, don neman yarda Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Allah ya ce da sannu za mu bashi lada mai girma gobe alƙiyama. Kenan wannan ya sulhu, Allah ya mai alƙawarin mai, Allah ya mai alƙawarin lada mai girma. Don haka ya ku bayan Allah da kuke sulhu tsakanin mutane, kar ku ɗauka aikin banza kuke yi, kar ku ɗauka kuna yi ne kawai kuna ɓata lokaci. Wallahi in ka yi sulhu sai Allah ya baka lada mai girma kamar yadda ya alƙawari. Allah ya ce duk wanda ya aikata wannan aikin, ya yi umarni da yin sadaka, ko ya yi umarni da ma'arufi, ko kuma ya je ya yi sulhu tsakanin mutane, kuma ya yi wannan ne iftiga a mardatillah, saboda neman yarda Allah, ba don neman kusanci zuwa ga wani ba. Ba irin sulhu ɗan siyasa ba, an gane ko? Ɗan siyasa ya je shi sulhu ɗan ɗan uwansa don ya samu kusanci zuwa ga wani, ya dinga alfaharin cewa ai ni sulhunta wani da wani, eh ni mai kadda wani da wani suka zama suna kaza. A'a, sulhun da za ka yi saboda kawai neman yarda Allah. Ka fahimci tsakanin Faruku da Ibrahim ba shiri, ana ga mace, ana ba a ga maciji ko ana iya da juna, sai ka zo ka same su kai sulhu tsakanin su, kuma kai wannan ne kawai don Allah, don neman yadda Allah, to Allah ya ce za mu baka lada mai girma gobe a kiyama. To ashe ita ma wannan aya tana daga cikin ayoyin da suke nuna mana matsayin sulhu da kuma alkhairin da ke cikin sulhu. Kai a wani wuri ma Allah cewa yi wa sulhu khairun. Allah ce sulhu alkhairi ne. Duk abin da za a yi cece ku cece a ƙare, a ƙarshe a yi sulhu, to Allah ya ce sulhu alkhairi ne. Wa'annan nassoshi na Alƙur'ani da muka karanta duka suna nuna mana muhimmancin sulhuntawa tsakanin 'yan uwa idan husuma ta faru. Musulunci kuma yana son ya nuna mana baya son cin mutunci, baya son cin zarafi, baya son a kai inda za a ce ana wadda wani da wani. A'a, abin da ake so a yi sulhu, a daidaita. Wa min sunna, ya zo a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, qauluhu sallallahu alaihi wasallam, maganar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da yake cewa, ga abin da annabi yake cewa yan koyan wa, ya ce as-sulhu ja'izun bainal muslimina, sulhu halal ne tsakanin musulmi, halal ne ka je ka yi sulhu tsakanin musulmi da musulmi idan sun samu husuma, kuma za ka samu lada kamar yadda Allah ya alƙawaranta a wacce aya, kuma ka yi abin da yake halal ne in ji annabi.
As-sulhu ja'izun bainal muslimina illa sulhan, sai sulhun da yake ahalla haraman, za a yi ƙoƙarin halatta abin da yake haramun ne. Babu sulhun da Allah baya so sai sulhun da za a yi ƙoƙarin halatta abin da yake haramun ne. Domin idan an halatta abin da yake haramun ne, to an shiga cikin gonar Allah. Halattawa da haramtawa gonar wace? Gonar Allah ce. Kar ka zo wurin sulhu ka yi ƙoƙarin halatta abin da Allah ya haramta, saboda wai ɗai a daidaita tsakanin wani da wani. Ka halatta wani cin amana, ka halatta wani laifi da ya yi, wane yana zargin wane da zina da ƙila iyalinsa, ka zo ka yi ƙoƙarin halatta wannan aiki don mi? Don ka yi sulhunsu. Wannan sulhu ba halal ne ba, Allah ba ya son wannan halal, wannan ainihin aiki. Amma babu laifi ka nemi shi ma afuwa, shi afuwa akan aikin da aka yi, amma dai aikin da ya haramun ne, Allah ya haramta shi kuma Allah ba ya so. Kar ka yi ƙoƙarin halatta abin da Allah maɗauki sarki halatta. An gane ko? Wannan sulhu shine manzo Allah ce shi kaɗai ne Allah ba ya so. Aw harrama halalan, ko kuma ka haramta halat, ka halatta haramun, ko kuma ka haramta abin da yake haramun ne, abin da yake halal ne. Saboda sulhu don a daidaita, ka ce to gaskiya wane abin da kaka yi ba daidai ba ne, bayan kuma abin daidai ne. An gane ko? Kawo wani sulhu, wai wani yana ainihin complain akan mata ta tana yawan ƙiyamun laifi, shi addamuwarsa, kuma ƙiyamun laili ɗin ga sai an ba shi haƙƙinsa, amma shi ko abin da yake buƙata bai buƙatar dai kawai tana ƙiyamun laili. To sai ka yi ƙoƙarin zuwa ka nuna haramci akan ƙiyamun laili, saboda me? Saboda kai sulhu. A'a, ka bar ainihin ƙiyamun laili ɗin nan a matsayin halat, amma kuma in baya so a bari. Saboda me? Saboda ba wajibi ba ne. In ya kutsa cikin mutuncinsa, ya kutsa cikin lokacinsa, to a bari. Amma kakka yi ƙoƙarin haramta shi don ka sulhunta tsakaninsu. In kai wannan, to ka yi sulhun da Allah bai da'i ba, saboda dukkan waɗannan ababe gona ce ta Allah. Babu mai halittawa sai Allah, kuma babu mai haramtawa sai Allah. Haka lokacin da ka yi ƙoƙarin halatta abin da yake haramun, ka kutsa cikin gonar Allah. Haka nan ma lokacin da ka yi ƙoƙarin halatta abin da yake halal ne, haramta abin da yake halal ne, to shi ma ka kutsa gurin Allah. Haka wannan sulhun sai manzo Allah ce shi kaɗai ne Allah baya shi. Amma dukkan wani sulhun da za ka yi da dubarun da za ka yi wajen sulhu, to ya halatta ka yi. Kai, hadisi ma ya tabbata cewa ko ƙarya ya halatta ka yi saboda ka sulhunta tsakanin wani da wani. Ita kaɗai ce ƙaryar da aka halatta ka yi idan ya zamanto a cikin sulhun yana buƙata a yi ta. Malamai suka ba da misali kamar tsakanin wani da wani akwai gaba tsakaninsu, kuma kowa baya wa wani magana. Sai ka zo ka ce, Ismaila, na tarar da Faruku, shi duk abin da ke cikin rayuwa ta ya aje shi, yana jin yana son ya yi ma magana, amma kuma tsoron yake in ya maka magana ba za ka karɓa ba. Mun yi wannan da shi baka da baka, kuma alhali ba kai ba. Kana son ne kawai saboda ka cire mai shi ma damuwar da ke cikinsa, don in sun haɗu ya yi mai ɗumi ko kuma wani shi wani ɗumi cikinsu. To malama suka ce wannan ƙarya ya halatta. Haka nan ma ƙaryar da magidanci zai wa iyalinsa bisa ga wani abu na tsakaninsu, suka ce shi ma wannan ya halatta. Cikin ‘yan uwa, duka ɗaya wani shi nuna wani muhimmancin sulhu tsakanin mutane, kamar yadda malam yake so shi nan a cikin wannan babi. Ya ce wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance idan aminci Allah sabata a gare shi, ya qumu bil islahi bainan nas. Annabi ya kasance yana tashi yana tsayuwa tsakanin sulhu, tsakanin sulhuntawa tsakanin mutane. Annabi yakan yi tafiya Daga wani wuri inda yake zuwa wani wuri saboda kawai shi sulhu tsakanin mutane. Shine ya qumu bil islahi bainan nas, yana tsayuwa don kaɗai ya daidaita tsakanin mutane, ya tashi ya bar inda yake duk da girmansa da matsayinsa, kawai ya sallama ma wasu mutane don ɗaya ya haɗa hankulansu, ya daidaita su, ya sulhunta su. An gane ko? Mu dibi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarar da Madina, mutanen garin Madina irin su Al'ausu da Al-Khazraj, manyan-manyan kabiloli guda biyu a garin Madina, amma kuma ba su ga maciji, suna gaba da juna, suna ƙin juna, ba su ƙaunar juna. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba a shekara ba sai da ya daidaita tsakaninsu gaba ɗaya, ya cire duk abin da ke cikin zukatansu na damuwa da baƙin ciki da ƙyamar juna, suka zama suka daidaita, suka san juna a cikin taimakon Allah da Allah ya masa. A ƙarshe har Allah tabaraka wa ta'ala yake guranta ma annabi irin wannan ni'ima da Allah ya masa na daidaita masa wa'annan bayan Allah da ya tarar da su ba sa ƙaunar juna, ba su son juna, suna gaba da juna, amma yau an waye gari su ne abokanan juna, su ne maƙaunata juna, su ne masu juna, sun zama ƴan uwan juna, suna ƙaunar juna. Abin da yake nuna maka musulunci yana ba sulhu da daidaitawa muhimmanci a addinin musulunci. Haka ya ku yan uwa, yana daga cikin ƙoƙarin da za mu yi sosai a wajen zamantakewa da mu'amala shine ƙoƙarin daidaita yan uwa idan mun fahimci babu ainihin watan a abin nan ga mace tsakaninsu. Sai mu yi ƙoƙari da dukkanin hikimomi da za mu yi amfani da su ganin cewa mun daidaita tsakanin masu husuma da suke husuma a tsakaninsu. In muka yi wannan za mu samu lada, kuma mun ciyar da musulunci gaba. Kuma wannan mun yi koyi daga cikin ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. وقد أجمعت الأمة على مشروعية الصلح بين الناس. ما kuma dukkanin al'umma ta musulmi, ma'ana magabata na kirki, dukansu sun yi ittifaƙi, sun haɗu akan halacci ko shar'ancin yin sulhu tsakanin mutane. Babu wani daga cikin magabata wanda ke ganin bai kamata a yi sulhu tsakanin mutane ba. Kowa ya yadda cewa sulhu abu na wanda yake ya halatta, kuma abu ne wanda yake an shar'anta shi, kuma abu ne wanda yake in an ka yi shi za a samu lada gobe alkiyama. Amma da sharaɗi, a yi sulhu saboda neman yadda Allah, a yi sulhu saboda musulunci, a yi sulhu saboda addini. Kar a yi sulhu don duniya kawai, don ɗaya more mu duniyar mu, don mu cimma wata buƙata ta mata duniya. To ko mun yi sulhu in dai don duniya ne, wallahi za mu koma inda muke. Don haka malam ya ce bi qasdi ridallahi, mu yi sulhun nan saboda manufa ta yarda Allah. Thumma ridal mutakhasimina, sannan mu yi kuma saboda mu samu yardar waɗanda suke husuma a tsakaninsu, mu tabbatar da mun daidaita su don mu samu lada gobe alƙiyama. Yin wannan aiki da niyyar neman yarda Allah shi ke sawar mu samu buƙatar da ake son mu samu cikin wannan. In mun yi ne kawai don duniya, mun ga al'amarin siyasa ya zo, bari mu daidaita wane da wane saboda mu ci ainihin siyasa, mu ci zaɓe, an gane, in sun ƙare duk ma da an kai ba matsala. To wannan Allah ya san manufar mu. Dai abin da muke magana, sulhun da za a yi don neman yadda Allah, don addini ya ci gaba. Fadalla ala mashru'iyyati sulh alkitab wa sunna wal ijma. Da haka da wayannan ayoyi da muka karanto, da wayannan hadisai da muka karanto, da maganganun malamai, ya nuna cewa lalle an shar'anta sulhu a shari'ar musulunci.
Allah maɗauki sarki ya taimake mu. Sai mas'ala ta biyu, al-mas'alatu saniya fi anwa'i sulhi al'amma. Mas'ala ta biyu, nau'ukan sulhu. Shi sulhu kala-kala yake, nau'i nau'i yake. An gane ko? Akwai sulhun da za ka yi kan abin da ya shafi mata da miji. Akwai sulhun da za ka yi tsakanin ‘yan ɗan kasuwa da ɗan kasuwa, ɗan saye da mai saisuwa. Akwai sulhun da za ka yi tsakanin ƙungiyoyi ko jama'a. To nan malam zai kawo mana nau'ukan sulhu, wanda kuma dukkanin wa'annan nau'uka musulunci ya yarda a shiga a yi sulhu tsakaninsu. Sai malam ce as-sulhu bainan nas ala anwa'in. Sulhu tsakanin mutane yana akan nau'uka kamar haka. Na farko, as-sulhu bainan zawjaini, sulhu tsakanin ma'aurata guda biyu, mata da miji kenan ko? An samu matsala, an samu sujus, an samu shiqaq, saɓani tsakanin mata da miji, wanda wannan abu ne tabbace duk yanda aka yi tsakanin mata da miji sai an samu husuma. Yau da gobe, Bahaushe ya ce shi ke sa amare amarya ko? Yau da gobe dole sai an samu husuma, sai an samu matsala tsakanin mata da miji. To akwai sulhu da za a yi a zauna a daidaita tsakanin mata da miji. Idza khifa shiqaqa bainahuma, idan an ji tsoron saɓani tsakaninsu, abu na faruwa tsakanin mata da miji, kuma kai uba ne, ko kai magaji ne, kai yaye ne, ko kai kanan uba ne, ko wan uba ne, ko kuma a'a abokin ma uba ne, to kar ka bari al'amari ya lalace tsakanin mata da miji. Idan al'amari ya rikice, Allah ya yi umarni da aje a yi sulhu. Ƙala ta'ala, Allah maɗauki sarki ya ce, fa in khiftum shiqaqa bainahuma fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha ko in yurida islahan yuwaffiq Allahu bainahuma. Allah ya ce wa in khiftum shiqaqa bainahuma, idan kuna jin tsoro na samun saɓani tsakanin mata da miji, al'amari ya rikice, kuna samun labari zamantakewa ta lalace tsakanin mata da miji, kuma kuna matsayin iyaye, to Allah ya ce kar ku yadda al'amari ya lalace. Fab'athu hakaman min ahlihi, ku aika wani mai hukunci daga cikin iyalan shi miji, a samu ubansa ko ƙanan ubansa ko ƙanansa ko wansa ko wani wanda yake girmamawa. Wa hakaman min ahliha, kuma a samu wani mai hukunci daga ɓangaren wata iyalanta ita matar. Ma'ana a samu magabaci daga ɓangaren miji, a samu magabaci daga ɓangaren mace, a aika su su yi sulhu tsakaninsu, in ji Allah. In yurida islahan, idan suna nuhin gyarawa, in ji Allah, yuwaffiq Allahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakaninsu. Muddin suna wannan husuma ne da niyyar za su yi gyara, idan an gwada musu kurakuransu, to Allah ya ba da tabbaci a cikin sulhu in aka yi, Allah zai daidaita tsakaninsu. Wannan Allah maɗaukakin sarki yana koya mana ne, yana nuna mana ne yadda mu waliyan ma'aurata za mu yi. Ai lokacin da aka nemi wancan aure, kai ne ka zo a matsayin waliyi ko wakili namiji. Kai kowa ne sanda aka auri wanci, kai ne ka zama waliyi na ubanta, ko kuma kai ne ubanta, kai ne mahaifinta. To kuma a yau an samu matsala, an samu rikici wanda dole ne sai an same shi. To sai Allah ya koya mana, ya ɗora mu akan solution, mahita wanda za mu yi. Kar a baka labari ka ce to ne na ruwana, Sadda suka jin daɗin su ba manta sun da ni ba, ko ba haka ba? Kun san so da yawa wanda ya jagorancin aure, in Allah ya kawo zaman lafiya sai a mance da shi, sai ma an ɗora tunanin cewa ma ta ɓangare ne an kai wannan auren, ko ba haka ba? To duk wanda ya jagorancin aure, Allah ya sa a mance da shi. Wallahi in ba amince da kai ba, ka shiga uku. In ya zamanto kullum sai an zura cewa a je inda wane, ai shi ya jagoranci aure, to ka shiga uku, tsoguni tsoguni ba su kare maka ba. Sauran sai kai haƙuri. Allah ma cewa kai abi doka, a nemo ka kai da kai ne waliyinta, a nemo ka kai da kai ne waliyinsa ko wakilinsa, sai ku zauna ku saurari maganganu daga kowane ɓangare. Kar ka zauna kai ubanta ana kai ma labari daban-daban. Wanci na can cikin matsala, ta rame, wallahi hawan jini ma son kan mata, an bar ta kaza, an bar ta cikin yunwa, an yi kaza, an yi kaza, mata su baka labari. Ka kace kai ma kullum ka dinga jin haushin miji, baka yi bincike ba. Shi ko baba ne a ɗan ɗauko mai labari, wancan na can kullum cikin musguna mai ta kai, tana wulaƙanta shi, tana mai kaza, tana mai kaza. Kai ko ka ɗauki mataki a cikin zuciyarka cewa lalle wane ya zama da kare ko ya yi kaza. A'a, sai Allah ya ce to ga hanya. Fa ba'su hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. A aika wakili ta ɓangaren sa, a aika wakili ta ɓangaren ta, su zo su haɗu a ji ƙorafin kowanne daga cikinsu, kuma a yi hukunci na adalci. Duk wanda bai da gaskiya a gaya mai, kai wane, abin da kake yi na yin kaza da kaza da kaza da kaza ba daidai ba ne, ka zalunce ta, ka yi kaza nata. Ke kuma abin da kike na kaza da kaza ba daidai ba ne. To Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. In dai suna nuhin sulhu, to Allah zai daidaita tsakaninsu. Domin akwai husumar da kuma ba a nuhin a sulhunta. Ya yi wani cikinsu shi da gaske ke yi, bai nufin a daidaita. Abinda kawai yake gani an kawo wurin ko sai yake ya canza. To shi irin wannan duk abin da za a gaya mai kuma, tun da dama Allah ya sani ba nufin sa sulhu ba, to ba za a daidaita da shi ba. Haka nan ma in tana nufin ita ma ta riga ta kare ne da auren, to lalle babu shakka ba za a daidaita ba. Allah ya gaya mana za a daidaita idan suna nufin daidaitawa ne. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai daidaita tsakaninsu. Ba haka kuma sulhu ku zauna da niyyar Allah ya daidaita tsakaninsu. Aw khafat i'raduhu, ko kuma tana jin tsoron, ita matar tana jin tsoron i'raduhu, bijirewar miji. Ta gaji da abubuwan da yake ya bijire, ya kaura kai, yana mata abin da ba daidai ba. Aw tarfa'uhu anha wa adami ragbatihi fiha, ko kuma tana jin tsoron ɗaukewar kanshi daga wurinta, ma'ana ya yi yaɓi da ita, da kuma rashin kwaɗayin shi a cikinta. Kamar abin da Bahaushe ke cewa kenan, ya wulaƙanta ta, ya yarbi da ita, ya yi watsi da ita, ba shi ba ita. Tana jin tsoron wannan, to babu laifi ta kai ma uwayenta complaint, su ma su yi ƙoƙarin daidaitawa a tsakanin mijin. Shi ne Allah ya ce wa in imru'un khafat ko wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw i'radan fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was-sulhu khair. Allah ya ce wa in imra'atun, idan mace khafat min ba'liha nushuzan, tana jin tsoron bijirewa daga mijinta, nushuzan aw iradan. Ainihin nushuzan shine watan kiyo, tana jin tsoron kiyo daga ainihin mijinta, aw Aw iradan, ko kuma tana jin tsoron bijirewa daga miji, ya kau da kai kanta. Sai Allah ce fala junaha alaihima, babu laifi gare su biyu, an yusliha bainahuma, ay sulhu tsakanin su. Kun ga abin da yake ja'izi ne, amma Allah ce fala junaha alaihima. Nan ana nufin daidai ne ku yi ƙoƙarin sulhuntawa tsakaninsu. Fala junaha alaihima an yusliha bainahuma, babu laifi a gare su, su matan da ainihin mijin, an yusliha bainahuma, ayi sulhu tsakaninsu. Wa ke sulhun? Waliyansu. Wa ke sulhun? Hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Sai Allah ce wasulhu khairun, dan sulhu alkhairi ne. Kun ga sulhu aka ce aje ayi, aje a daidaita. Me ya ka jayayya? Me ake ma? Me abba'i ma? Me allahin da ake ma? A rubuta aje. Ita ma me take yi, ko kuma kai me kake mata? To sai a cire wa'annan laifukan kowa, a cire abin da yake ma dan uwansa da a daidaita. An gane ko? Salatin wannan sulhu, sulhu ne wannan nassin Qur'ani ya zo da shi. Wuri biyu Allah yana maimaita mana muhimmancin yin sulhu tsakanin mata da miji. Ba a bari a bai lalace, ba a bari dangantaka ko kuma mu'amala ta yi tsami tsakanin mata da miji, daidaitawa ake. Wannan shine sulhu na farko kenan. Sai mana ce as-sulhu sani, as-sulhu bayna at-ta'ifatayn al-mutaqatilatayn min al-muslimin. Sulhu na biyu shine sulhu tsakanin jama'a guda biyu, jama'a guda biyu, tsakanin jama'a gidan suwa ne, ‘yan uwa ne, can da maƙaunata juna ne, amma wani abu ya gitta ya sababa ainihin husuma tsakaninsu, suna ja'in da tsakaninsu, suna husuma tsakaninsu. To sai a yi ƙoƙarin ɗauko waccan jama'a da waccan jama'a a zauna a daidaita su. Wannan shi ma sulhu ne wanda Allah ya yarda da shi. Shi ne mana ya ce almutaqatilataini, waɗanda suke faɗa da juna, minal muslimin, daga cikin musulmai. Kamar yadda manzon Allah ya sulhu tsakanin al'ausu da al-Khazraj, kun ga da'ifatain ne, an gane ko, suke faɗa tsakanin su. Kamar yadda aka yi sulhu Hudaybiyya tsakanin jama'an manzon Allah da jama'a Abu Sufyan, ko aka yi sulhu. Kamar yadda manzon Allah ya sha halartar sulhu daban-daban da ake yi tsakanin waccan jama'a da waccan jama'a ta daidaita. To wannan sulhu shine sulhu na biyu, kuma shine sulhun da Allah madaukakin sarki ya ce wa in ta'ifatan min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Idan wasu jama'a daga cikin muminai suka yi faɗa tsakaninsu, to sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, a daidaita tsakaninsu. Wannan shine sulhu na biyu daga cikin nau'ukan sulhun da ake so musulmi su yi a zamantakewa su, a mu'amalar su. An ce lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladarsa kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗa akan kuskure, muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana.